Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya bada wani umarni akan faifan bidiyon da Ɗan Bello ya fitar, wanda ake zargin an yi badakalar biliyoyin kuɗaɗe da suka doshi biliyan 10 a jihar Kano. Da safiyar wannan rana ta Lahadi 18 ga watan 8 na shekarar 2024, gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya maganta akan batun faifan bidiyon da Ɗan Bello, wato ɗan jaridan nan, ya fitar akan zargin da ake yi wa gwamnatin na tayi umarni da ƙananan hukumomi su tura miliyan 10 10 domin a sai magunguna a wani kamfani guda ɗaya mai suna Lobet, sannan a raba ƙananan hukumomin. Inda ta cikin wata sanarwa da kwamishinan yaɗa labaran gwamnan jihar Kano da kuma mai magana da yawun gwamnan jihar Kano Sunusi Bature Dawakin Tofa suka fitar a wannan rana ta Lahadi, sun bayyana cewar gwamnan ya bayyana rashin saninsa sam akan wannan al'amari, ma'ana dai bai da masaniya da wannan harƙalla da aka gudanar ta jihar, wanda kuma yanzu haka ya ba da umarni cikin gaggawa ga hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe ta jihar Kano da hana cin hanci da rashawa ƙarƙashin Muhuyi Magaji Rimin Gado ta gudanar da bincike na gaggawa akan wannan zargi da ya fito ta cikin faifan bidiyon Ɗan Bello da ya wallafa, domin tabbatar da hancin haka, kamar yadda mai magana da yawun gwamnan jihar Kano Sunusi Bature Dawakin Tofa ya tabbatar da haka.
A wannan sanarwa an ba da ita ne bisa raɗe-raɗi da jita-jitar da ake yi cewa an bayar da kwangila ta siyo magani, kuma mai girma gwamna ba shi da masaniyar wannan al'amari, shi yasa nan take ya ba da umarni da shugaban hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da hana cin rashawa ta jihar Kano, Barista Muhuyi Magaji, da ya bincika domin tabbatar da ainihin sahihancin abin domin warwarewa.
Kamar yadda kuka ji, tuni gwamnati ta ba da umarnin gaggawa domin gudanar da bincike. Wannan yana zuwa kwana ɗaya ta bayan da ɗan jaridan nan Bello Galadanci, wanda aka fi sani da Ɗan Bello, ya wallafa wannan faifan bidiyon da kuke gani tare da bankaɗo wasu zarge-zarge da aka yi, wanda aka yi zargin shugabancin ƙananan hukumomi a jihar Kano ya ba da umarnin ƙananan hukumomin su tura naira miliyan 10 10 domin dai siyo musu wancan magani. Inda kuma aka yi zargin kamfanin da aka sai wannan magani kamfani ne na ƙarnin madugun ɗariƙar Kwankwasiya, wato Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda a nan aka yi duka wannan ciniki na biliyoyin kuɗaɗe. Sai dai yanzu haka, kamar yadda kuka ji, gwamna ya nuna bai da masaniya a kai, kuma ya ba da umarnin gudanar da bincike. Sai dai ko yaya kuke ganin wannan al'amari? Ya kuke ganin matakin gwamnan na ba da umarnin gaggawa akan wannan zargi na faifan bidiyon Ɗan Bello da aka yi? Kazalika, ya kuke ganin batun gwamnan da ya bayyana cewar bai da masaniya a cikin wannan al'amari? Tun bayan hawan gwamnatin jihar Kano dai sama da shekara guda da 'yan watanni, daga ɓangarori da dama al'umma na bayyana zarge-zargen su na gudanar da wasu abubuwa daban-daban da makarraban gwamnati suke yi, wanda ake zargin ka iya shafawa gwamnatin kashin kaji. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.